Masu yawo da wallafe-wallafe da wasu abubuwa na rashin tsaro a ƙasashen namu na Sahel kamar ƙasar Burkina Faso da Mali da Nijar, na cewa 'yan ta'adda da ke ta'addanci a yankin Sahel da Turawa ne suke taimaka musu da makamai. Lalle mun sami labari ga wasu marubuta, masana kimiyya, masana kuma labarai na yankin Sahel, irin cewa irin abubuwan da suke faruwa mafi yawa ana samun makamai ga 'yan ta'adda, suna amshe makamai ga sojoji ne na wannan yankuna Burkina Faso da Mali da Nijar. Lalle idan suka farmaki wata kan suka kwashe makamai da alburusai da harsassai da sauransu da wasu makamai da motoci suke tafiya su yi awon gaba da su, da sabanin wasu da suke wallafa wallafe cewa Turawa ne suke taimaka ma wannan 'yan ta'adda da makamai. Lalle ba a rasa hannuwan Turawa wajen taimaka ma 'yan ta'adda, amma mahi yawa suna amfani da makamai namu na cikin gida. To yin haka shine ke sawar ana samun yawan 'yan ta'adda a yankunan Sahel, wajen da suke idan suka kai hari suke amshe makamai, suke kwashe makamai gaba ɗaya na kan ɗin da suka tada su yi amfani da su, kuma suna farmaka wani wurare da suke son kuma su yi wannan aika-aika. A wani labari da muka samu bisa wani shafuka na sada zumunta na cewa gwamnatin ƙasar Nijar da gwamnatin ƙasar Mali sun yi magana, sun shahe tsawon awa 72 suna tattaunawa akan lamurukan da suke faruwa a ƙasar Burkina Faso, na cewa suna tuntuɓar gwamnatin ƙasar Burkina, Kaftan Ibrahim Traore, da cewa idan yana buƙatar taimako na tallafi na ramfo na sojoji za su taimaka mishi a dangance da lamurukan da suke faruwa na yunƙurin yin juyin mulki ga Kaftan Ibrahim Traore, inda har yanzu dai babu gamsassun labarai na cewa juyin mulkin ya tabbata ko bai tabbata ba. Yadda dai muke samu, babu wata kafa ta talabijin ta ƙasar Burkina da ta fito ta wallafa da cewa an yi ma Kaftan Ibrahim Traore juyin mulki. Ku gyara zama domin samun zama, domin jin labaran da muke ɗauke da su. Ku biyo mu sau da kafa, kuma ku bayyana mana ra'ayinku ƙasan comment section, ku ba mu shawarwari, ku faɗi albarkacin bakin ku. Kuna da 'yancin bayyana ra'ayinku. Ku mana share wannan bidiyo da liking. Yi mana liking shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen isar muku da saƙonni da muke kawowa a cikin wannan kafa ta shafin mu na Media TV. Fata alheri zuwa gare ku. Ku rubuta mana comment domin ba mu ra'ayoyinku. Fata alheri zuwa gare ku. Har yanzu dai ana nan ana ta tsammanin cewa juyin mulki na Burkina Faso ya tabbata, amma babu wani takamaiman labari wanda zai ba mu damar cewa muna tabbatar muku da cewa juyin mulki ya tabbata, inda ake yawo da wani hoto da wani faifan bidiyo, inda muke ganin cewa wannan faifan bidiyo da hoton tsohon abu ne. Har yanzu babu wani tabbataccen labari, inda ganka ga shi Kapitan Ibrahim Traore a wani huri yana sallah idi jiya da an ka yi sallar idi ranar 16 ga watan 6 shekara 2024, inda wasu ke ganin cewa ya yi sallah a wani huri, wani huri ne inda yake baya da tsaro. A matsayi na gwamnatin Burkina Faso ya yi sallah irin wannan huri baya da tsaro, akwai hatsari sosai, inda wasu ke ganin cewa lokuta ne wanda tun lokacin ba a yi juyin mulki ba, wannan hurin inda ya tafi a ƙauyen su ne ya yi sallah. Babu tabbataccen dai labarin har yau. Har yanzu dai bai fito bayyana ma 'yan ƙasa cewa ga inda yake ko kuma ga matsalar da aka fuskanta. To muna nan dai tare da ku, Allah ya tabbatar mana da alherin shi. Ku biyo mu sau da kafa, ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin samun labarai daban-daban daban-daban wanda suka shafi ƙasar Burkina Faso da Mali da Nijar.
Za ku ga wannan shahin yana zancen matsalar da IB ya tsunduma a ciki, wato jigon gwamnatin mulkin soja na Burkina Faso, da cewar har da ƙasashe irin namu da na Mali ke tambayar shi idan yana son agaji renfort za su kawo masa, idan kuma yana buƙata ɗauki ko kuma wani tallafi, wato suna sauraron shi. Ake cewa wato na Mali da namu kowane lokaci sukan kire shi, sukan tambaye shi Idan yana buƙatar wani abu dangance da wato agaji. Sannan kuma rundunar soji ta Uguya da kuma yankin Dori suna cikin rundunar sojin da suka yi zanga-zanga tarzoma da cewar ba su ji daɗi ba akan irin yadda yake gudanar da tsarinsa akan wato wannan hari da an ka kai Musila aka kashe wato JNIM ta wallafo. Za ku ga JNIM ta wallafo ta ce mutum 107 ta kashe jami'an tsaro wanda suka iske a cikin wannan rundunar, sauran kuma har yanzu ba a ga gawakinsu ba. Sannan su kuma 'yan rundunar soja na Dori sun nuna rashin jin daɗin su da su da wasu abokansu saboda wato ba wani ɗauki, ba wani kulawa, ba wani agaji, ba wani ceto a lokacin da suka ji ana kai hari a yankin Musila. Saboda haka su kuma abokansu na cikin rundunar suka ce turo sai turo, a gaskiya ana masu wulaƙanci, ana nuna su kamar ba ɗan adam ba, kamar dabbobi. Bai yiwu a kashe mutane kawai president bai ma kawo a kai ba. Wannan ba hanyoyi ne ba. Bugu da ƙari za ku ga wannan shafi inda ake zancen cewar Ibe yana cikin matsala a halin da ake ciki a Burkina Faso a yanzu haka. Amma shahin alam bai zancen wani juyin mulki ba, ya dai ce soja ba su ji daɗi ba, wato su kuma nuna rashin jin daɗin su.
Wannan ƙasashen da muka samu kuma masu waɗan gaskiya da cewar yaƙi da 'yan ta'addanci ba barazana ce ba ta ajiya ta gwada musu ƙarfin soja a gida jiha, ana bin hanyoyi kala-kala. Dabar dai ta'addanci yankin Sahel kamar revolution ce, wato ba a yi ayyuka ba cikin wannan region kin. A propaganda ta kutsa tsakanin su aka gamsashe su da cewa in ba ku ɗauki makamai ba ku ƙwato 'yancin ku ba za ku tsaya kamar bayan wayannan abin nan ƙasashe da al'umma, tunda ku an rena ku dama mahi yawanci cikin daji kuke, makiya kuke, yanzu shanu sun ƙare, ku ɗauki makamai. Da dama suka fara attack attack har ya suka sun fara attack rundunar soji. Yan sai da tsoro ma tunda su yi ta nasara akan kamfani kala kala, sawa Mali, sawa Burkina, sawa ƙasan. Na biyu, wato shugabannin ƙasashe wanda suka gane matsalar suke cewa ana iya bin hanyoyi na propaganda na wato sensibilisation da jawo kansu a ce 'yan ƙasa kuke, ku dawo a shirya da ku, ku dawo ku yi ma ƙasar ku aiki, ƙasa ta san da ku, ya yi ku tsaya ku cikin daji kamar wanda shugabannin ƙasashe suke ta miƙa hannu. Wannan hanyoyi ne. Na uku, a kewaya wajen laccizawa da ke wannan wajen a ciwo kanun waɗannan samari wanda suka ɗauki makamai suka shiga daji. Sannan kuma a ta yi ayyuka na taimako don su ga lalle ƙasa guda ce ba a manta da su ba. Sannan kuma a riƙa darajanta wato mafi yawanci ƙabilolin su wanda ke cikin wannan dajin. Abubuwa hanyoyi ne, ba dole sai da yaƙi ba. Tunda wani bi talauci ne ke sa su biyan wannan hanya. Nan ga masu wato wallafe-wallafe da cewar turawan ne ke ba 'yan ta'adda wato na yankin Sahel makamai, wato a yayin da yau da shekaru wato da suka wuce wasu masana wato a fannin nazari wanda ke da nazari da zurfin ilimi a fannin makamai da yawon makamai a cikin ƙasashen duniya sun ce mafi yawanci makaman da ke ga hannun 'yan ta'adda na yankin Sahel da cewar Mali, Burkina Faso da Niger, wato ko har da arewacin Najeriya, wato sun fito daga hannun sojin ƙasa ne, sojin ƙasashen Sahel. Wato wannan bincike ya nuna cewar wato mafi yawanci akasari da makaman da ƙasa ke siye da kuma wayanda wato abokan tahiya, abokan hulɗa da su suke ba su wato kyauta don su yi amfani da su wajen farauta 'yan ta'adda, za ka ga makaman nan na 'yan ta'adda a lokacin da 'yan ta'addan suka mamaye runduna, suka ƙwace rundunar soji, wato za ka ga makaman da hannuwansu. To wannan tamkar wata masifa ce, wani babban danger ne da 'yan Afirka wasu sun sani sun ƙi sani. Sun san idan 'yan ta'adda na shaƙe da wayannan makaman, to makamai ba za su daina yawo a cikin dazuzzukan ƙasashenmu na yankin Sahel. Idan makamai na yawo kuma, to kwanciyar hankali ba za ta wakana ba cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Shine danger. Mutane na gani suna banza suna ba ka ga 'yan jinin sun kasa wato makaman da sun kasato a cikin rundunar, sai suka ga mutane ma ba su ma wannan zance. Sai a nemi can wani wurin da ba problem a ɗora shi saboda wata manufa daban. To in ba a san da matsalar ciwon take ba, ina za a magance matsalar? Sai a ta bugun daji. Kana ciwon gilbe sai a ce ma makoshinka ne ke ciwo, koko wani zahi ne ta duma, kuma ga yanda ciwo ke balle a faɗa ma ciwon ka sha magani ka magance, a sha faɗa ma can wata matsala daban. To hakan gane wato jagororin mu na yankin Sahel ke ci gaba da trompen mutane.
Sun sani mahi yawancin makaman da ke ganin wato 'yan ta'adda ga rundunar sojin mu ne suke samu, amma ba a faɗa musu population gaskiya, saboda idan sun yi haka kamar sun tozartar da kanunsu ne, sun tuna makanunsu asiri, tun da su sozawa ne don tsaro ne suke. Kenan ba su yi tsaron gaskiya ba, su yi aikin su akan gaskiya ba, sai a yi kewaya a shafa maturawa kashin kaji a ce su ne ke bayan ta'adda makamai. Lali gashi a zahiri yanzu wannan rundunonin sojin banan nan kawai tsakanin Mali biyu, Burkina biyu, ƙasar mu guda, wato rundunar soji biyar kenan wanda bai JNIM ke baza makamai. Wannan ban ga motoci ciki ba wanda aka yi a ƙasar Mali, kun ga mota takwas ko kuma kowane lokaci sukan gwado sojin da suke da garkuwa da su. Ga rocket nan kai wa'anga kawai ma sun masifa ce a ƙasa. Wannan firis da sun kai ta wannan gari ko Musila yake wanda bai da nisa da iyaka shi kaɗai, wannan masifa ce. A ce wannan makamman sai sun zaɓi wanda suke saura su sai da ɗan ɓare da hoshi da makamai su sai da musu. Don haka makamai ba tanke ana irin wannan sauga ta ɗaga ƙafa ta wato rashin nasara akan wannan yan da makamai ba za su daina yawo ba cikin ƙasashen mana Sahel. Ina kuma su zo turawa da ke ba makamai kyauta, wanda duk turawan da suke wata shekara Alman sai ta ce ba za ta kuma ba Mali ba makamai madabbai masu gani da dare, sai duk madabban da sun ka ba sojin Mali sun gani su ga yan ta'adda sun su mamaye wata kamfani ta Mali, sun kwashe duk makamai sabin model da sun ka ba sojin Mali. Shekarar na yana ji 2018 ne suka ce ga yanzu ga sunan ga hannun wato yan ta'adda sun gani. Gilet pare-balles da ban san kowace ƙasa ce ita ma ta ba Burkina, sun ce ba za su kun ba su wannan sabon model na gilet pare gashi nan ga hannun yan ta'adda suna gani, sun bari an kwashe wato wannan rundunar soji ta Jibo, ba bara ne rundunar soji ta Jibo suka kwashe duk abin da aka ba Burkina suka kwashe. Nan daga bayan soji sun yi rasa nasara hillan da su dawo su ce ai yan ta'addan tare da turawa suke da haka ne. Kaga kenan su yi maske sun ɓadda gaskiya, ba su san population ta Afirka ta gane gaskiya. Idan ta gane gaskiya ta za ta ku kama jikinku a yi musu haɗa a sha kunna su ba su son haka nan sai a yi take inda babu matsala su ce can ne akwai matsala.